Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah kawo mana rana ta Alhamis 20 ga watan Jumada Ula, hijiran shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1441, wanda ya daidai da 16 ga watan 1 2020 miladiya. Inda za mu saurari ci gaban tsaraban maulidi, a inda shi ke ba mu bayanai akan asararin Qur'ani da fadalar Alkur'ani mai girma da kuma fassarar mafarki na surori da ayoyi na Alkur'ani mai girma, inda ke wannan shine zama na tara kenan insha Allah. Inda za mu saurari karatu daga cikin Alkur'ani mai girma daga Alaramma Malam Adamu Katubu na gidan Shomal Usman Mitantabarai, inda za mu saurari waɗannan gwalagwalan bayanai ne kamar yadda aka saba daga Fadilatu Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Sheikh Usman bin Sheikh Idris radiyallahu ta'ala anhu ma kusfa zare city. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna cikin karatu wanda muke bayar da bayanan ilimin fassarar mafarki, amma na abin da ya shafi mafarkin surorin Alkur'ani mai girma ko ƙur'anin gaba ɗayanta ko ta suna cikin surorin. To jiya mun fafata sosai, mun taso daga Bakara mun zo wajen Suratul Ala, yanzu za mu tashi Allah da daga Suratul Buruji, Suratul Buruji sannan ɗarki sannan Ala ɗin, sannan mu ci gaba insha Allah. Zo da muhimmancin su dukan su gaba ɗaya. Suratul Buruji ita ce wadda ake cewa wasu ma'i zatul buruji, ko wasu ma'i zatul buruji zuwa ƙarshen ta. Imam Ja'far Sadiq radiyallahu anhu yace wanda ya farki yana karanta Suratul Buruji, yace yuhibbu Allah ta'ala fi ma'rifatil masaili wal ilmi wal amali bihi wal quwwati fid dini wa yarzaqu ilmun nujum. Wanda ya sa'a yan farki yana karanta Suratul Buruji, Allah azza wa jalla zai so shi kuma zai mishi baiwa da ilimai na matsaloli fannoni daban-daban, amma musamman za a hore mishi, za a azurta shi, za a sanar da shi ilimin burjai, abin da shafi burjai, falakai, ilimin sararin samaniya, da zai samu wannan ilimin Za a hore mishi, zai santa sani sosai. Inda ma zai zama to misali ra'ayin shi ya fi fawa ta wani fanni ne a tunanin shi, to an gama kenan ga hanyar da aka sanya fahimtan shi da arzikin shi a cikinta. Can aka sa zai gane, can aka sa arzikin shi a ciki. Ilimin falaki, ilimin burjai, sai kuma fannin hisabi kenan. In fannin ilimin hisabi, to daga nan har ya je manzilolin, ya je burjan, za a ba shi yankin ilimi a cikinta, a cikin wannan fannin. Ka san ilimin falaki, ilimin burjai ba kowa ake hore shi ita ba. Ba duk malami ne don kaji zaƙin baki ko a rediyo ka ji na ta karatu, ya jawo ƙur'ani, ya jawo hadisi, to ba duk malami ne ya ƙware akan abin da shafi ilimin falaki ba. Ilimin zabi sai yan kaɗan suka santa sani sosai. Gasa akwai sani na gefe-gefe, an ɗan fara koya, an kai wani zango an gudu, amma akwai kuma sani sosai wanda a ce lalle wani an san, an sallama, an san ya san wannan fannin. Wanda ya farki suratul buruji, abin da ga shi kenan, Allah zai ba shi ilimi na ilimin burjai da falaki da manzaloli da abin da ya shafi wannan fannin ilimin aufaku. Sai su ta ɗariki, ita su ta ɗariki idan mutum farki na karanta ta wasa ma'i wa ɗariki zuwa ƙarshe, ko ya karanta ko da aya ɗaya ne a baccin ya karanta, ko ya ji ana karantawa, ko ya ga ƙur'ani a hannun shi sai ya buɗe ta, sai ga wasa ma'i wa ɗariki, an gaya mishi ne Allah zai azurta shi da haihuwan ‘ya'ya maza da mata. Allah zai azurta shi da haihuwan ‘ya'ya maza da mata. Shine wasa ma'i wa ɗariki. Qala Ja'far Sadiq radiyallahu anhu innahu to man qara'a fil manami suratul ɗariki aw shay'an minha, kamar yadda kanta suratul ɗariki ko wani aya daga cikin ayoyin, aw qur'an alai, ko zana karanta ta a baccin. Qala Ja'far Sadiq radiyallahu anhu innahu yurzaqul banati wal banina, za ta tashi ya maza, mata da maza gaba ɗaya. Kuma za a mishi ilhamin yawan yin tasbihi da tahlili, ko ilhamu tasbihi wa tahlil. Za a mishi ilhamin yawan yin tasbihi da yawan halala kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah da tasbihi, subhanallah, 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 ko subhanallahi walhamdulillahi, la ilaha illallah, allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Sai suratul Ala, ita ma har yanzu aka ce wanda karanta ta a cikin bacci, in ji Imam Ja'far Sadiq radiyallahu anhu, ya ce yurja lahul hifz, ana sa kaunan zai ga hadace duk abin da ya ji. Wanda ya karanta suratul Ala ko dukanta ko wata aya a cikinta a cikin bacci, ko ya karanta da kanshi, ko yana baccin ya ji ana karantawa, ya farka ya ji ana bai zato wadda riƙe ne a baccin, to an mishi bishara ne, an sanar da shi ne Allah zai ba shi fahimta da gane karatu da haddacewa. Kaga kenan ita a zahirinta maganin karatu, a baɗinta ma maganin karatu. Sabbi hizmar bakal ala zuwa ƙarshen ta, rubuta ta ita kaɗai maganin karatu ne daga farko zuwa ƙarshe, ko kuma ayan nan na ciki sanar falatan sai ana rubuta kafa 1000 maganin karatun. Kaga rubuta gaba ɗayanta maganin karatu ne, ka rubuta aya ɗayanta sanar kurka falatan sa maganin karatu ne, kama karanta a bacci ma maganin karatu ne. Sannan kurka falatan sa maganin karatu ne sosai sosai. Ana rubuta ta sabbi hismar bakal ala zuwa ƙarshe a sha maganin karatu ne kafa ɗaya, ko ka rubuta sanin kurka falatan sai kafa 1000 maganin karatu kenan. Ba kenan ita kanta biya sabbin ma za ta zama to ita ma kanta maganin karatu kenan. Idan kana yawan biya ta wata zaka a bacci sai ka kana karanta ta shi kenan, ana barki kenan ko ka abun ya zo kenan. Da abin kana ci a bayyane Allah da inda dama yana ranka wata ma za ka farke shi, kana farke nan to kenan an bayar kenan. Sirri ya sauka kenan. Sai su gashiyati, sai su gashiyati Imam Jafar Sadiq da Imam Al-Kisa'i radiyallahu anhu suka ce in kana mudaiqan alaihi fi mashitihi wasu Allah alaihi, wanda ya farki haka su gashiyati in ya kasance dama shi ne cikin kunci ne, yana cikin talauci ne da damuwa, Allah ya mishi bishara ne za a yi maka damuwar naka. Shi ilimin mafarki direct daga Allah ne zuwa ga bawa, sai shi zaki ta ilimin ilhama.
Za ka ba annabi Allah Annabi Ibrahim alayhi salam, aka ba Annabi Yusuf ayya Siddiq alayhi salam, ko Yusuf ayya Siddiq abna fi sabi bakaratin. Ya ka ba annaba ilimin farkin. Aka ce mafi yawancin annaba ma da aka yi su guda 124,000, mafi yawancin su ma tabbaci ake musu wahayi mafi yawanci. Ya ke ilimin ilhama. Amma mutum an gashi abin bai sani sai ya koyi da irin jama'an zaman annabi su ne kenan, suka ce wasu suka ce wa qalu adgasu ahlami wa ma nahanu bi tawil ahlam bi alimin. Ta wannan surkullen mafarkai ne, mu san fasaran surkullen mafarkai ba. Sarki ya ce ya ga raƙuma, ya ga shanu guda 10 ko kwasassu, da kuma su kanjamammu guda bakwai, kwasassu bakwai, kanjamammu bakwai, amma kanjamammu suna cinye kwasassu. Fasara mai ce wannan surkullen mafarkai ne, surkulle ne. Ga nan ba sani ba ne suka ce ba surkulle. Tunda su bokaye ne, aljanu ke ba su labarai, ta abin da kuma ka bacci fa su kuma san shi ba. Ilimi ne mai tsada, ilimin fasara mafarki. Kana ji annabi ya ce mafarki guda ɗaya a ru'yar salihatu juz'un min sitati wa arba'ina juz'un min an-nubuwati. Mafarki guda ɗaya mai kyau lafiyayya to kashi ɗaya ne da cin kashi 46 an annabta. Da a ce an annabta bayan annabi sallama, to da mutum ya mun farki masu kyau masu kyau guda 46, to da ya isa a bashi annabta. Misali cikin farki kaga annabi sallama, kan farki ga Annabi Adamu, kan farki ga annabi Idrisu, kan farki ga annabi Nuhu, kan farki ga ɗaya daga cikin manyan manyan waliyai ko manyan sahabbai. Da a ce akwai annabi bayan annabi bayan hatimin nabiyina, da kama ka cancanci a baka annabta. Kamar da misali wanda ya karatu ya haddace alkur'ani gaba ɗaya, ya san fasaranta, kaga ne an bashi komai ya ka annabta ne ko ba bashi ba. Tunda da ba annabi gashi yanzu an bashi ya haddace ta. Haka shi ma fasaran barki yake. Misali mutum ya karatu ya san fiqihu, ya kai har mutazar, ya yi hadisi, ya kai har Buhari da Muslim, ya yi ilimin Qur'ani, ya har ya haddace, har ya san tafsiri komai da komai, lugga, balaga, nahwu, sarf, duk ya san su. To me kenan ya aka rage mishi? Kuma da bida ba annabi ya ce ballighu anni walau ayatan. Kaga da ce an annabta bayan sallama da kai ma ka zo daga cikin annabawa kenan. Tunda kai ma ka zama kana aikin annabawan shine kantarwa da kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Zai gashi yati wanda karanta ta a bacci, in da ba cikin talauci ne Allah zai yaye mishi. Kuma aka ce shi ma wakila ilmu wa zuhud, za a azata shi da ilimi da kuma gudun duniya. Kuma aka ce kuma wanda wannan farkin ana gaya mishi fa wayan fiqu ala qaumin wa yudihim wa hum ghayru shakirin. Yana ba mutane abinci, yana ba mutane dukiya, amma su kuma ba sa gode mishi. To ya tayi kan ya fasa. Wanda ka tasar gashi yati kila yurtafa qadarahu wa yantashiru zikruhu wa ilmuhu. Aka ce kuma wanda da ya farki ya ka tauna sura sura gashi yati, Allah zai dinga daga darajar shi, Allah zai yada sunan shi a ƙasashe daban-daban. Shine yurtafa'u qadaruhu, za a ɗaukaka sunan, za a ɗaukaka darajar shi, wa yantashiru zikiruhu, za kuma a ƙara yaɗa sunan shi, wa ilmuhu da labaran shi. Na za a yaɗa ko ina da ina, Allah zai ɗaga sunan shi kenan har sunan shi je inda shi bai je ba. Sai suratul fajr ce wanda suratul fajr a bacci, in ji Imam Nafi'un, malami Imam Malik radiyallahu anhu da Ibn Kasir dan kari, wa man qara fil manami suratul fajr, wanda ka suratul fajr, wanda ka suratul fajr a bacci, na gani, man qara fil manami suratul fajr aw sha'a minha, ko ka wani abu daga cikin ta, aw qura alaihi, ko ka bacci sai ana karanta ta suratul fajr. Qala Nafi'un, Imam Nafi ya faɗa, shine malami Imam Malik radiyallahu anhu, wa Ibn Kasir da Ibn Kasir. Sai wanda wani farkin lam yaruj min sanati ta ya mutu. An ga shi ne ibada sosai, ya nisanci sabo wannan shekara ba zai kire ta ba, a ciki zai mutu. Amma mutum a lokacin ya nisanci sabo, ya lanci ibadu, za a zata shi da kwarjini da kabuli. Kuma ana so a lokacin ya lanci ciyar da marayu da miskinai, ya ƙara yin adda na alhairi ga muminai, musamman waɗanda suka rasu. Misali ta kanta musu kamar fata ɗaya, kul huwallahu 11, ayatul kursi 10, za ta fati 10, hadiya zuwa gare su. Ya cewa Allah kai ladan kabarin musulmai wanda suka rasu tun daga zamanin Annabi Adam, tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam, misali zuwa wannan ranar. Ya yi wata addu'a ga musulmai wanda suka rasu da mara yayin. Kaga sai ƙara yawan ibada kenan.
Inda dai ko yana son ko bai zo dole da ya sanar sai ya mutu. To kuma dama ko ka sani ko ka sani dama kin shi kenan, ai ka lazanci ibadun ka lazanci zunubai dan baka san lokacin da za ta zo maka ba. Sai suratul baladi, ita kuma da karanta ta bacci, ji Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu ya ce shi kuma wannan an mishi faɗa ne cewa lallai innahu yahlifu yaminan wa yandam, lallai yayi rantsuwa ne da Allah akan wani abu da ba zai yi ba, dole kuma zai nadama ko zai dawo yayi. Zai nadama wani rantsuwan da ya ɗin nan, to bai rantsuwa kan daidai ba, ya rantsuwa kan kuskure ne. To ana buƙatar shi da misali sai ya rantsi da Allah, misali sai wanda wani farkin sai misali kamar ya ce ya rantsi da Allah ne ba zai ciyar da wani ba a cikin 'ya'yan shi ko a cikin yaran shi. To wannan na rantsuwa ne mara amfani, tunda a ciyarwan aikin alhairi ne. To sai ka kafa, sai da sai kafaran, sai ya koma ciyar da bayan Allah da saba ciyarwa din. A wannan rantsuwa ne mara amfani, kana aikin alhairi ce wallahi tala daga ban ƙara baka komai nawa, wallahi ban ƙara ciyar da kai. Kaga ai ciyarwa ai ibada ne, kyauta ibada ne, rawa fa sabo ne. To kaga sai wannan rantsuwan da kai sai aka faranta a koma ciyarwa, kamar da manyan bayan Allah suke yi. Muna haka nan sai na Bakar Siddiq radiyallahu anhu a zamanin shi, ko sai na Bakar Siddiq radiyallahu anhu a cikin jama'an shi akwai wani zai shiga cikin wanda suka yi masa da Aisha ɗin nan kage, sai ya rantsa shi daga ba zai ƙara ciyar da shi ba. Allah ce ga aya ce ba komai a kafara goma riƙa ciyar da shi, tunda ya ciyarwa aiki ne mai kyau. Sai suratul shamsi, sai suratul shamsi wanda ce sa'a ya karanta ta a bacci, shi kuma an mishi magana ne, an sanar da shi ne, an bayyana mishi ne cewa shi kan shi in ya riga ya fara tsufa, a in shi matashi ne tukuna ko shi yaro ne farke ga rana a sama ta yi haske tal, ta yi haske sosai sosai rana, to an gamshi ne Allah zai daga darajan shi, shi kan shi Allah zai daga darajan shi, zai ɗaukaka shi, zai haɗa shi da manya-manyan mutane. Allah zai ɗauka shi, zai ɗaga darajar shi, wani haɗa shi da manya-manyan mutane, zai zama wani abu, zai zama babba a zamanin shi. Wanda farki ya ga rana a bacci. In kuma tsoho ne ko dattijo ne ya aure, matar shi tana da ciki, sai mulki ya ga rana, to Allah zai ba shi ɗa ne mashahuri. In mata ka tana da ciki, kai kuma ka riga ka tafi, to ɗanka ne za a yi, an gaya maka ne za ka samu ɗa mai albarka wanda duniya za ta ji shi, kuma mutumin kirki, kuma bawan Allah salihi na gari. An ga ka zauna duka biyu, kaga wanda ka samu dai yayi, in kai ne kai a kanka alhamdulillah, kuma kan ɗanka ne ba shi kenan ba, wata alhairi ne. Sai suratul laili, shi ma Imamu Nafi'un da Ibn Kasir suka ce mafarkin suratul laili ana karanta ta, to ita wannan ana gaya mutum ne cewa ya kunu qalilur rizqi wa shahadati wa qiyamul laili wa datullahi ta'ala. Idan mutum yan farki yana karanta wal laili iza ya gasha wan nahari iza tajalla, dan gaya mishi ne baya yawan ibadu, ne baya yawan ibadu, shi mai ƙarancin ibadu ne, kuma bai da kuɗi da yawa sosai, kuma wajen shaida ma baya ba da shaidan gaskiya. Sai ya gyara, in ya gyara don Allah zai gyara mishi, zai buɗa mishi. Sai da bai da ibadu sai koma kenan ya ƙara himma, ya zagi datse wajen ibadu. A nan kuma idan mutum ya ga shaɗan yaron da ya shi bai da yawan ibadu, yana jin ƙuya wajen yin sallah ne, wajen yin azumi ne, ko zakka ne, ko hajji ne, ko sauran ibadu ne, ko sada zumunta ne, ko ziyarar iyaye ne da sauransu, ga yana jin ƙuya, zuciyar nasa kuma jikin bai yi waye, sai riƙa biya al'asari kafa goma goma, yana biya ta, Allah zai ba sallan farilla biya ta kafa 10, Allah zai taimake shi, Allah zai tura mala'iku su kori shaidanin da yake hana shin ibadun. Zai zo tudduha, in zo tudduha, in ji Imamu Nafi da Ibn Kasir suka ce wanda karanta ta innahu yanalu hayran, zai zama to ya samu alhairi babba, zai samu kuɗi da alhairai. Suratul duha mafarkinta alhairi ne, mu zai taimaka miskinai, kuma yanalu amnan ba da haufin wa bushra ba da iyasin, zai samu aminci bayan tsoron da ke ciki, zai samu bishara bai ci ɗaya ba tsammani. Ma'ana dai wanda ya farki yana karanta wadduha wallaili za sa ja zuwa ƙarshe.
Ko wadduhe wal layli idza saje zuwa ƙarshen suran, ko aya ɗaya karanta ko aya biyu, alhairi ne babba zai samu. Zai samu kuɗi, ina cikin damuwa ne Allah zai yaye mishi. Inda wani kana fakiran istagana, in talaka ne to zai wadata. Amma ta wadduhe tana da huska guda biyu. Yace wa rubba ma qarab ajalihi, da yawa da yawa ikan ta kan faru wanda ya karanta wannan sirrin na wadduhe a bacci, to lokacin mutuwar shi ya kusa ne. Ya zo ta sharhi Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu, to ne karanta zo ta sharhi a cikin bacci, ishra Allah sadar lil Islam, Allah zai buɗe zuciyar shi a cika ta da hasken musulunci, kuma za a yi mishi baiwa irin baiwan da Allah ke ma mutane, mutanen kirki. Wallah zai hore mishi hanyoyin arziki, kuma za a yaye mishi dukkan bakan cikin shi. Zata sharhi kaga ta gaba ta alhairi ne a zahirinta, karanta ta alhairi ne a bacci ma ba da nake karanta shi ma alhairi ne a bacci. A zahirinta karanta ta janibi ne aiko mai ƙarfi, kwanan bayan bayaninta musamman adadin nan mai 100 da ƙwaya uku. Kaga a bacci ma karanta ta shi ma alhairi ne, fatahi ne zai zo maka. Ya suratul tini, ita kuma wattini wa zaitun, idan mutum ya ci sa'a ya karanta ta a bacci, ya karanta ta ko yana karantawa, aka ce yurzaqu amalal anbiya'i wal asfiya'i, za a zata shi da ayyuka irin ayyuka annabawa da manyan waliyai zaɓaɓɓu. Wato Allah zai sa shi a hanya riƙa ayyuka duk abubuwa na tauhidi, salloli ba su kuce mishi ba, azumi, zakka, hajji, duk abin da annabawa suka yi suka ce a yi, Allah zai taimake shi da aikata su. Duk abin da manyan waliyai suka ce a yi, Allah zai taimake shi da aikata su. Wannan kan ta zo tattini kuma wakila ya hasul lahu rizqun wa barakatun wa dul umrin, zai samu arziki da albarka da tsawon rai a rayuwar shi. Kuma wai ajalallahu ta'ala qada wa hawaijuhu misali rizqu, Allah zai gaggauta biyan bukatun shi gaba ɗaya. Allah zai gaggauta biyan bukatun shi, kuma Allah zai sauke mishi hanyoyin arzikin shi. Kuma wa ta'allam ilman nafi'an wa Allah ta'ala al-afiyata fid dini wa dunya al-akhirati. Allah azza wa jalla zai bashi ilimi mai amfani, kuma zai bashi lafiya, lafiya na jiki dan addini, da kuma lafiya a duniyar lahira gaba ɗaya. Suratul tini. Sai suratul alaqi iqra'a, wanda wa man qara fil manami suratul alaqi aw sha'a minha aw qara alayhi fa innahu yurzaqu waladan zakaran. Wanda ka ta iqra'a a mishi bayani zai samu namiji, ɗa namiji mai hankali, mai daraja, mai alfarma, kuma salihi, mutumin kirki. Yurzaqu bainahu yurzaqu waladan zakaran, kuma wa abdan safiya wa abdan salihan, za a zata shi da ɗa nagari, kuma shi ma Allah zai azata shi ya kuma tabbai kuma ba Allah mutum kirki nagari shi kan shi wanda ya mafarkin, ko da yana cikin halin shiririta ne, inda Allah ba shi dama ya farki ya karanta wannan suran iqra'a zuwa ƙarshe ko aya ɗaya a ciki, to Allah zai shiryar da shi akan wannan da ke da shiritan nan zai bari, kuma za kuma ba shi ɗa nagari kuma wanda zai zamanto bawan Allah salihi nagari. Sai suratul qadari inna anzalnahu kenan, ce wanda karanta ta a bacci shi ma ya kunu lahu a'malu khairin wa husnul halin wa rizqu sawabul kasir. Wanda ya marki ya karanta inna anzalnahu, to alhamdulillah zai samu dama, Allah zai bashi dama ya dinga ibadu na aika na alhairi a rayuwar shi, ba zai zamanto shi da yarin jin shi ba. Za a bashi dama ya ibadu masu yawa a rayuwar shi, ya samu lada masu ɗimbin yawa, mu ji lahira lafiya lau, shi aljanna ba hisabi ba iqabi. Amma ka ce innahu ya ish dawilan, zai rayu rayuwa mai tsawo hatta ya bulgu arzalal umuri, ai sai ya kai tsoho tukub, wa ya al'amruhu wa qadaruhu wa kana lahu ajri kamar a hayati qadari. Za a bashi tsawon rai sai ya tsufa tsufa tukub, irin ɗin nan za ci duk anguwan nan ko duk yankin nan ba mai shekaru kamar shi. Sai ka haka wanda ci sa'a a bacci ya karanta inna anzalnahu fil qadari zuwa ƙarshe ko aya ɗaya ko biyu. Haka wannan kowa na so ko? Don muna so. Ga tsawon rai, ga daraja, ga alfarma, Kuma ga aljanna a lahira. Daga nan sai suratul bariyati bayyana take kenan ko lam yaku kenan laifin lazina kafaru. Aka ce wanda ya karanta wannan suran a bacci an mishi bishara ne Allah ya sanya musuluntan wasu mutane da yawa a hannun shi. Allah ya sanya musuluntan wasu jama'a da yawa a hannun shi. In yi karatu zai amfani da al'umma kenan sosai sosai. Ina ka ce har kafirai ma za su musulunta hannun shi. Wanda kanta lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina zuwa ƙarshe, ko aya ɗaya ko biyu ko uku, ko ka karanta ko ka je ana karantawa a baccin, ko kuma ka ganta haka ko a Qur'ani a rubuce ko a takarda ne warka ka ganta ka ga lam yakun, shikenan abin da ake nufi kenan Allah ya sanya musulantan wasu da yawa a hannunka, da kuma shiryan wasu da yawa a hannunka. Ya sotul zalzalati izazul kenan dan ƙari wanda barki ina karanta izazul ko dukanta ko aya ɗaya ko fiye da ɗayan, fa innahu yubtatanu min zata shaitanir rajim min zalikal mawdi'i. Girgi wanda kan tata to kenan sai ka ce mishi wajen da kake ko anguwan da kake ko gidan da kake ana shaɗan na rinjayanka, shaɗan ya fitine ka, wato yana sa shi yawan sabo kenan. In dai na bar wannan sabon to bar wannan ko gidan ko anguwan ko ɗaki. In ɗaki ne ka canza ɗaki, in gida ne canza gida, in zai yi mishi. In kuma ka to dinga karanta wancan nan suran ita izazul ɗin da ni Allah ya kiyaye shi sharri ɗin da ke sa shi zanuban izazul. Daga nan fa zai suratul adiyati. Suratul adiyati idan mutum ya farki yana karanta suratul adiyati sai ya zo ya baka labari, ai koran nan ya yi farki ya karanta suratul adiyati, sai ka ce mishi dama kai ne tafiya ne wannan kwanakin? In ya ce eh, ya ce to kada ka yi, an gaya maka ne in kai tafiya a hanya za ka da yan fashi. Suratul adiyati man qara fil manami suratul adiyati aw sha'a minha aw qalat alayhi fa in kana musafiran qadat alayhi dariq, za mu fashi a hanya ne, to sai daga tafiyan kai ya je a ran da ya sa din, sai karanta wannan suran kamar sau bakwai, ya roƙi Allah Allah kiyaye shi shar wannan farkin. To sannan daga baya sai sake sa rana. In ko dama ba matafi ne ba, ya ce bai sa ni bai wani niyyar tafiya ba, sai ka ce to in ya baka niyyar tafiya ba to lalle kai masoyin duniya ne, kai masoyin duniya ne, baka kyauta, baka sarka, baka alheri. An ga maka ne ka ɗauka karkarin alheri yanzu. Wal adiyati an fahimta. Sai sutul qari'ati ita kuma wanda ya ci sa'a ya karanta ta a bacci, fa innahu yadullu ala al-bisharati wal inzar, wa qila yakunu sahibu nusukin wa wara'in wa ibaratin wa taqwa. Wanda ci sa'a ya karanta suratul qari'ati to an mishi bishara ne akan cewa zai samu alhairai na doron lahira, kuma an mishi bishara ne akan cewa abin da yake na ibada ɗin nan lalle Allah tabbatar ci mutum ne mai tsoron Allah, mai tsantseni, mai yawan ibadu, to shi bar ibadun nan alhairai na nan zuwa. Alqari'at. Daga nan fa zai zata takasuri, alhakumut takasur na kirgirgi ce wanda umman qara fil manami suratul takasuri aw sha'a minha aw qulat alayhi fa innahu yuhibbu jam'ud dunya wa yasal akhirati. Wanda kanta suratul takasuri a bacci an ga mishi ne to ya fifita san duniya akan lahira. Ma'ana fifitawa wato irin yadda yake neman duniya dare da rana, safe da yamma, to bai zaki dan tsina ibada da neman lahiran shaka. Da shi ke ci shi daga aka ji hankali shi kenan yanzu ya rage ya koma ya ƙara zaki dantse wajen yin ibadu domin lahiran gaba ɗaya. Alhakumut takasur yadullu ala usrin fi rizqi wa kasrat ad-dayn, qila innahu yazra'u fil mali wa tarku jam'ahu. Duk dai shine dai ma'ana da yana cikin talauci ne, wanda ba bai ibada yana cikin talauci, ko me yake samu? Daga nan sai suratul asri. Wal asri zuwa ƙarshen ta In mutum ya ce sai karanta ta, fa innahu yadullu ala al-inzari wal bisharati wa ila yakuna kasirur ribhi wal hayrati wa yansaru ala al-adai. Wanda ya karanta ta a cikin bacci wal asari zuwa ƙarshe, ko aya ɗaya ko aya biyu, an mishi bishara ne akan cewa lallai ibada nan da yake ya ci gaba, kuma zurban da yake ya bari, shi ne dul alal inzari wal bisharati. Zurban nan da yake ɗin nan shi ya san abin da yake yi, to ya bar su, ana mishi gargaɗi, kuma barin nan da yake yi an umarci shi akan ya ƙara. Saboda haka in ya ƙara to alheri da yawa zai same shi. Yakunu kasirur ribhi wal hairati, zai zama to mai yawan samun riba a dukkan sana'an da ya kama, kuma zai samu alhairai, kuma Allah zai taimake shi ɗora shi akan maƙiyan shi, kuma wa fiqal lisabri wa in alal haqqi, za a ƙara taimakon shi a sanya shi haƙuri da juriya wajen ibadu, da kuma taimako ya taimake shi akan tsaya ma Allah gaskiya. Daga nan kuma Allah zai kiyaye shi daga talauci, sai ya kai shi ɓarayin wadata. Allah zai wadata shi kenan. Wanda farki na karanta suratul asari wal asri ina sa lafi husr, ko zuwa ƙarshe, ko aya ɗaya ko biyu, ko karanta da kanka, ko ka ana karantawa, ko da ko ne ce maka yin farki ya kana karantawa, shikenan ma'anar shi kenan. Ko ya ce maka yin farki, ko da ya ce misali farki da jama'a da yawa, amma har da kai a ci, tabbas na ga kuma na gane ka, wani malami ko ya gane malamin ko bai gane shi ba, ya na karanta sura kaza, wani asarin ne ko na bayan na ka biya, to duk ma'anarsa ɗaya ne. Ko kai da kanka karanta a baccin, ko ka ji ana karantawa, ko kuma ka buɗe littafi ka ga suran, ko kuma wani can yin barkin ya ce ɗaya cikin kunnen ya faru, ko wace kanka kana karantawa, ko ce barki ya ana biya maka, ko ana biya kana ji, ko kuma barki ya ga wani malami na biya muku gaba ɗaya. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya salatu shine yara harajulu aw yura lahu. Mafarki mai kyau shine mutum da kanshi zai wanda da kanshi ya farki ya ga mafarkin, ko aka yi aka bashi labarin cewa an yi an ganka. Misali kamar wanda ya farki ya gashi a Madina, ko gashi a Makka, ko gashi a filin Muna ko Muzdalifat. A ƙa'ida shi ma wannan farkin zuwa ake hajji ne, sai ba ka kai ba, sai ce maka ne farki wallahi ga mun je Madina kuma har da kai. To shi ma zai je, kai ma za ka je, za ka ki sauran farkan ma gaba ɗaya. Amma a cikin wannan ilimin fasaran farkin, idan akwai wani abu da ka san fasara mafarkin shi na wani hukunci da aka yi, domin a baya da mun karatu dai akan fasara mafarkai, kuma ga wannan surorin mun yi misali da sake wata saken farki, wanda farki a ƙa'idanta mai ban tsoro ne. A ƙa'idan wanda wannan farkin an ce abu kaza zai samu, kuma wani abin misali mara kyau ne ba ka san shi, kuma ga shi kayi kana farkawa, in ka kwanta lokacin ta hannun ɓarin dama ne ka kai wani farkin, kana farkawa sai ka koma ɓarin hannun hagu, sai ka biya a'udhu billahi kafa ɗaya, basmala ɗaya, qul huwallahu uku, balaki ɗaya, nasu ɗaya. Sai ka biya basmala, a'udhu billahi ɗaya, zal a'udhu billahi minash rajim, Ibrahim, sai qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ahad, kafa uku haka, sai falaki ɗaya, nasu ɗaya. Sai ka juya ka kwanta ta ɓarin hannun hagu, sai ka ce Allah ka kiyaye daga sharrin wancan farki da na yi. To komin abin da ka karanta ka san ina na wannan farkin, komin da sharri ne, Allah zai canza shi a mai da shi kuma alhairi. Kuma misali in da ƙa'idan farkin ce talauci ne, Allah zai canza wancan hukuncin, zai sa a goge shi a dawo shi zuwa data. Inda an ce ciwo ne, zai dawo da shi lafiya. In kai farki, ko da ka san fasaran farkin ko baka sani ba, duk alaman da gani alaman tsoro, alaman wannan na tsoro ne, alaman sharri ne, to haka za ka yi kurin. Kana ɓarin hannun dama ne, sai kuma ɓarin hannun hagu. Kana hagu ne, sai ka da hannun dama. To shine asalin ilimi mai canza duk wani masifa ko bala'i wanda ke faruwa a barci. Aka ce in kai barkin kaza kaza zai faru, in dai kai wannan, to wannan shine ilimin sarfa nashi, zai sa a canza shi, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To da yawa kuma wani farkin zai zamanto a zatanka sharri ne, a shi kuma a zahiri kuma alhairi ne. Ko wani farkin zai zama misali a zatanka alhairi ne, amma shi ba dan a fada kuma shi sharri ne. To sai wanda ba gane wannan din ba, sai to da zaran kai farkin Ba gane hukuncin shi, in ka gane dama hukuncin alheri ne dama ka ce alhamdulillah Allah tabbatar. Ko in kuma ba shari ne ga wancan addu'a ta Allah kiyaye ka. In kuma gane kowanne ne ba, shi ma sai ka biya wannan wani wallahi uku din, falaki ɗaya nasu ɗaya, sai ka roƙi Allah ka ce Allah wani fitina ne, in alheri ne Allah ka tabbatar, ko shari ne Allah ka watsar da shi. To shikenan. To sirri ne mai girma, kana ta kul huwallahu uku, falaki ɗaya nasu ɗaya. Yana da cikin wannan sirrin saboda Annabi sallama baya son ya ga ɗan adam ya kwanta bacci bai biya wannan surorin ba, yana kuma son mai karanta su. Dan haka ne fa aka ce in ka zo wuturi su kawai ke so ka biya kawai. In ka zo sallan wuturi ba buƙatar ka bi kowane sura, su kaɗai kawai kul huwallahu, falaki, nas kawai sai ke so ka biya. In za ka Qur'ani sauka to sai ka zo ƙarshe sai ka ƙara da su, saboda ana so na farko dai ka yi karatun Qur'ani kafa ɗaya kenan daga kul huwallahu sau uku. Na biyu kuma ka nemi Allah ya kiyaye ka sharika na daren gaba ɗaya, sharika lutu kowa da kowa da komai da komai. Tana da girma sosai. Ni za ka san aka sanya mana sunna ne duk wanda zai sallan wuturi to ka'ida ita ko su ko zai biya, ko da za ka yi shi bai da wuturi da alƙur'ani ne, to duk an ji an karɓa. A ƙarshe dai a samu kulwala da falaki da nasu. Misali ka ɗauko tun daga fata kai bakara zuwa al'imrana, har ka zo misali alamana sharaha, har ka zo tabbata da zai ka tsaya nan. Misali kenan ka je ka ruku'u ba kul huwallahu ba falaki ba nasi, to zai iya yiwa a daren wani shari same ka ko kai mugu mafarki, tunda ba roƙi Allah da abin da ka roƙe shi a wannan daren ba. Za ki son tun in zai bacci ko ya ne dai karanta kul huwallahu waɗannan uku, falaki ɗaya nasu ɗaya. To san da ake mana ne da makarantan za ki wato ko mun dai lalacin ka ko mun shiritarka wani ko kai wuturi, har ma aka ce duk na da kai a wannan ranar in baka yi wuturi ba ba ka karɓe ta ba. Wai dan dai a ji hankalinka da ka dai bi kul huwallahu nan da falaki da nasu. A san shi Allah yana son wa'annan surorin, kuma Allah yana son bayan shi, yana so mu roƙe shi ya kiyaye mu sharrukan da ke faruwa da daddare. To wasu mai wa ɗariƙi ma da ma kamar ɗariƙ an fahimci shari sun fi faruwa da daddare mafi yawanci. Yana cewa dare rigan mugu. Ai wani zai zo maka da dare da mugun kama ba gane shi ba, shi sa sai ka tsorata da shi. Amma da rana gaba da gaba shi ba zai zo ba. Da yawa akwai irin suna haka sosai. Sai da dare rigan mugu. Sai za ki so kullum akalla mutum in zai kwanta bacci bai kul wallahu uku, falaki ɗaya nasu ɗaya. In so samu ne ya karanta kul wallahu uku, falaki ɗaya nasu ɗaya, sai ya tofa a hannun shi haka, ba wai tutututu na yamu ba. Akwai bambancin a larabci. In kaga an ce a karanta abu kaza, in kaga an ce wayan fusu, aka sa wo da ya da nuna da fa da ca, ina tofawa haka, na tofawa da baki, na tofa yamu. An ce ko wayan faho, wayan faho da ha ƙaramin koma baya, huɗu suka kina ka da tafala da nafasa haka suke tafala cikin tutututu tutututu tafala wace ruqiya maka tutututu. Amma ta irin nan gaga rubutun da ha sa ɗan koma bayan mai digon nan, to huɗu suka kina ka. Ga misali a'udhu billahi ɗaya, basmala ɗaya, fata ɗaya, qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, sai ka tofa ka a tafa hannun guda biyu duka, sai ka shafa fuskanka, sai ƙara karanta a'udhu billahi ɗaya, basmala ɗaya, qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, sai ƙara hura a hannayen naka, sai ka shafa jikinka gaba ɗaya, abin da ya samu jikinka, cikinka, bayanka, kirjinka da kafafuwa. Sai ƙara karanta a'udhu billahi kafa ɗaya, basmala ɗaya, qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, shi sai ka shafa a hannayenka. Ka uku kenan, shine mafi kamala. In ko da baka yi wannan ba, aka ce to ka biya ta a wuturi. In ko ka iya kai wancan na wuturi kuma kai wannan, mafi kamala kenan. Tun ga lada kuma ga kuma kai koyi da Annabi sallallahu, kuma ka bi umarnin shi, yayi kuma ya ce kai, shi kenan kai koyi da shi kuma ka bi umarnin shi, na ga cibi kenan. Amma ka ce in kuma mutum yana mugan farke din, ko wannan yana farke wani lokaci mara kyau na tsoro, don kai wannan din sai karanta ayatul kursi kafa ɗaya, sai ka maimaita wala ya'uduhu hibzuhuma wal azim kafa uku, sai karanta ayatul kursi kafa ɗaya, ƙara maimaita wala ya'uduhu hibzuhuma wal azim kafa uku, sai karanta ayatul kursi kafa ɗaya, mutu wala ya'uduhu kafa uku, a ƙarshe sai ka tati kafa ɗaya. To ko yaro ke barki karanta ka tofa mishi, ba zai wannan barkin ba insha Allah. Amma can kullu wallahi shi ake ko da yaushe. Amma an abu ya gagara kana idan kuma kana hannun farkin, sai ka yi maganin wannan shaɗanin da suke baka tsora baccin da ayatul kursi. Ayatul kursi kafa uku ne, Amma ko ɗaya za mu ta wala wala yauduhu hibzuhuma wala azim kafa su uku. Ayatul kursi su uku. Ko ɗaya za mu ta wala yauduhu hibzuhuma wala azim kafa uku. To an gama gaba ɗaya sai sati kafa ɗaya. Salatin gajeruwa ne, doguwa ne, kuma za ta fati lima gulka. Yake baccin kaka. Gama cika ku da dumi. Sai fatul huma zati. Fatul huma zati. Wancan na ce na annabi na kullu wallahu nan mafi yawanci ya'yan malamai sun san da wannan sirrin, ko masu zuwa makaranta sun san da wannan sirrin na kullu wallahu falaki da kullu wallahu na uku falaki da nasu ɗaya. Wanda ya sani alhamdulillah ya ci gaba da yi umarnin annabi, wanda ya sani ba kuma shi ma ya dora. Kuma da sarari sai kara da salamun ala nuhin fil alamina, salamun ala nuhin fil alamina, salamun ala nuhin fil alamina. A ƙarshe sai ce wa ala sayyidina Muhammadin fil mursalina. Salamun ala nuhin fil alamina, salamun ala nuhin fil alamina, salamun ala nuhin fil alamina, wa ala sayyidina Muhammadin fil mursalina. Kuma sai ce a'udhu bi kalimatillahi tammati kullaha min sharri ma halaka, a'udhu bi kalimatillahi tammati kullaha min sharri ma halaka, a'udhu bi kalimatillahi tammati kullaha min sharri ma halaka. Sai wancan Allah na uku falaki na da nan, sai kuma ya wancan ayatul kursi. Allah samu dace. Amma su an ce mutum zai bacci ya zato ƙarshen kalmar shi zai a wannan daren, ƙarshen kalmar shi bi la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sau ɗaya ko sau uku, ko ya bacci kwashe shi. Yanzu shi ne ƙarshen magananka a wannan ranan, a wannan daren gaba ɗaya. Ko da ta kama ka ce matan ka ɗauko mu wancan abun, ko ka ce ma yaro ɗauko mu wannan abun, ko an kira ka a waya ka ce salamu alaikum, wa ke magana, to ƙara kalmar shahada. To shi ne ƙarshen magananka daga shi sai bacci. La ilaha illallah Muhammadu sallama, ko ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko ka ta yi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama. So ku shi kenan sai kai shiru ka da tsadan lalura. Allah saka farka ka cika ibadanka da zikiri, in kuma ka wuce ka cika da kalmar shahada. Haka mutum ya farka daga bacci shi ma ka ake so ya fara kamun ka buɗe ido ka ce la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam so ɗaya ko so biyu ko so uku. Kana jin ka tashi, to kamun ka buɗe ido ka bi kalmar shahada so ɗaya ko so uku. Aka ce tsaron lalura saboda kai mutum kila farka da kai kila ana tashi ka ne baka san mai tashin ka ba, kila masu tambaya ne, ashe kila ashe kana kabari da kai baka sani ba. Don ka buɗe ido kaga manyan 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 mala'iku, kila ka firgita ka kasa kawo kalmar shahada, domin tsoro ta tsoro aka manta da ayoyi. Da zan ku dama ka karanta kamar ka buɗe ido, alhamdulillah, to sun gane ma mumini kenan. Asalin sunan ma'aiki kenan a ɓarayin bacci. Suna da yawa, ladaban guda 10 ne. Sai su suratul humazati ko humazati. Na ce wani kanta suratul humazati an mishi faɗa ne, an mishi gargaɗi ne akan cewa yana yawan yi da mutane, ya ji tsoron Allah ya bari. Shi na ce wai lalle kullum mazatul lumaza, yana yawan yi da mutane, to an mishi faɗa ne ya bari. Gani innahu ya tabu qarabatahu wa annahu yamshi bin namimati, yana yawan yi da makusantan shi, yana kuma yawan haɗa faɗa an namimanci. Da sai bari kenan. Allah ƙara kiyaye mu. Ya zo fili alamtar kai kenan zuwa ƙarshe. Wanda ya karanta ta ta da ma'anoni aƙalla guda biyu. Ma'anan farko, wanda ya karanta ta an mishi bishara ne a yau Allah ya ɗauka kaka, ya ɗora kaka maƙiyanka, maƙiyanka Allah zai rugurgu da su kamar da ya rugurgu da ashabul fili. Na biyu kuma za ka je hajji kamun ka mutu. Wanda ya karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ko aya ɗaya ko biyu ko duka suran gaba ɗaya, ko ya karanta da kanshi ko ya ana karantawa. Allah sa mu karanta, mu je hajji, mu ziyarci annabi sallama. Haka shi ma suratul quraishin, wa man qara fil manami suratul quraishin, wanda karanta a cikin bacci ya karanta suratul quraishin aw shay'an minha, ko wata aya daga cikin ayoyin sura, aw quran alaihi, ko a karanta a gare shi, fa inna zalika dalilun alal hajj in kana min alal hadayi. In dai musulmi ne wannan farkin an ga shi dan Allah da kamun ya mutu zai je aikin hajji. Wanda kan talila quraishin zuwa ƙarshe a bacci, aikin da ila fi kenan da an kai ba tare suke kenan, dukan su mafarkin hajji ne, da suratul hajji da tagabuni da nahali. Sai suratul din, Suratul ma'un kenan ko ara'aita allazi kazo biddin, ce wanda karanta ta bacci shi kuma an mishi fada ne baya ba da zakka, baya ba da zakka, baya sadaka, to ya bari. Baya ba da zakka, baya sadaka, to ya bari. Ara'aita allazi kazo biddin. Sai suratul kausar, wanda kuma ya ci sa'a a baccin shi ya ga yana karanta inna a ɗaina kalkausar fasalli na rabbika wanhar inna shanaka wal abtar. Aka ce wakila lahu nasibu ginan, yana da babban yankin rabo na wadata, kuma kusur hairu fiddarai ne, Allah zai yi wata alhairan shi a gare shi a duniyar lahira gaba ɗaya. Wanda ya farki na karanta inna ɗaina kalkausar fasalli li rabbika wanhar inna shanaka wal abtar, to zai samu alhairi ne babba a duniya da lahira gaba ɗaya. Alhairi ne babba kuma a duniyar lahira gaba ɗaya. Kuma Allah zai bashi dukiya, zai ta yin layya, zai samu lada mai yawa a rayuwar shi. Ya ƙasar udhiyata wa yanal ajrun wa sawabun inda Allah. Ka ji suratul kautsar kenan, ina da kalkausar alhairi ne babba mutum zai samu a duniyar lahira gaba ɗaya, kuma ga lada masu ɗimbin yawa. Sai suratul kafirina, ita kuma da karanta ta a bacci, shi kuma an mishi faɗa ne wannan mutumin fa inna zalika dalilun alal bid'i. Wannan mutum ya mishi faɗa ne akan yana aikin bid'a, yana kan bid'a ne, yana kan bid'a ne, yana kan bid'a ne. Akwai wasu aika da yake na bid'a ne, shi ba ruwa annabi da su, to ya bari. Hanyar da ke kai ya kauce musanna annabi, zai dawo ya gyara. In ta kanta kulli alkafiruna a bacci. Daga nan sai zuwa nasari, iza ja'a nasrullahi wal fathu. Aka ce in dai sarki ne, in kana sultanan to fataha mada'inin wayin saru. In dai sarki ne shi, ma'ana mai mulki ne ko mai sarauta ne ko jagora ne, mai mukami na a misali a ma'aikatansu ko kamfaninsu ko ofishinsa shine babba, ko dan majalisa ne ko kansila ne ko gwamna ne ko shugaban kasa ne ko sarki ne kai tsaye ko waziri ko hakimi, inda mutum mai mulki ne karantawa mutum nasari, a mishi bishara kenan, Allah zai ƙara mishi ƙarfin mulki, Allah zai taimake shi, zai ƙara cin garuruwa ma, ma'ana zai ƙara samun wasu mukamin fiye da wannan, zai ƙara samun ci gaba, zai ƙara samun promotion. Duk babban da ya farki ya karanta iza ja'a, to ƙarin girma ne, ƙarin daraja zai samu. In ko ba mai mulki ba ne, fa innahu ya mutu, amma wa yakunu ma shuhada'i ma annabi sallama. Lalle in dai ba mai mulki ba ne kanta iza ja'a bacci, to mutum shi ne ta kusa, kuma ƙarshen shahada zai yi, kuma Allah zai haɗa shi tare da annabi sallama a lahira, za a haɗa shi da annabi. Shine wa yakunu ma shuhada'i ma annabi sallama. Wa kila ya mutu insanu yuhibbu. Wanda ce kuma mutum yana farkin, to kashi biyu ne, ko dai shi ne kashi zai mutu, ko kuma babban masoyin shi ne zai mutu. Amma dai a ƙarshe dai za a dashi tare da annabi sallama, ma'ana kuma wannan kuma shahada zai yi, ko da kashe shi ne, ko kuma wani ce zai mutu shahada, misali kamar ko ciwon ciki ɗin nan, ko da sauransu ɗin nan, ko faɗa ruwa, ko kuna, ko dannewan garu da makamantansu, shahada dai zai yi, amma dai ya tare da annabi. Sai tabbata da Abi Lahabin, wanda karanta ta bacci, aka ce to shi wannan mutum fannin wuyan tuka malufi ma la yardallahu. Don da bacci ya ga yana karanta tabbata da, to yana kashe kuɗi shi a wajen ayyukan banza, ayyukan da Allah bai da su ba. Misali yana ba karuwai ne, yana ba mawaƙa ne, yana ba ko yana ba manya-manyan 'yan ƙwallo ne, ko manya-manyan abubuwa, kuɗi dai baya aiki Allah da su, yana kashe su ta yin Allah bai da su ba, yana kashe ta hanyar Allah bai da wannan hanyar ba. In kuma aka ce kuma shi wani mutum ba mai kuɗi ne ba, to yana in lam yakun lahu malun fa innahu yamshi bayna nas bin namimati. In dai ba tajiri ba ne ya fikin, to shi kuma annamimi ne, yana hada faɗa tsakanin shi da mutane, ana bari ana ga cikin akan ya bari, an fice cikin akan ya bari kenan, an fice akan ya bar wannan hada faɗa kenan, bar annabimanci bai yawan yi da mutane. Haka za ka yau shin ya zo ya baka labari, amma kai ne haka nan za ka fasara sai ka tuba sai ka bari. Amma ta tabbata nan mutum ya karanta ta baccin, an ce shi ma zai tsawon rai, ya ce wala ya fana ta ya mutu jami'a halihi, Ba zai fita binne shi ba har sai ya tsora ya binne duk ahalin su gaba ɗaya, duk wani ya shi da sa'o'in shi da kannin shi duk sai ya binne su. Sai kul huwallahu ahad. Aka ce wanda kuma ya farki ta kul huwallahu ahad, shi ma Allah zai tsawon rai amma ba zai samu haihuwa ba, amma za a ba shi ismul azam. Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa man qara fil manami suratul ikhlasi aw sha'a minha aw qarat alayhi fa innahu yuwahhidu Allah ta'ala wa la yurzaqu waladan abadan wa la yamutu hatta yadfuna jami'a ahlihi wa yanalu ismul azam wa yustajabu lahu. In ya addu'a za a amsa shi, wa yusan halu kuma Allah zai gyara halayen shi. An goya cikin tsoron Allah zai amintar da shi, Allah zai kiyaye shi duk sharri gaba ɗaya, zai ba shi da alheri gaba ɗaya. Sai falaki, wanda falaki aka ce wa man qara fil manami suratul falaki aw shay'an minha aw qira'at alayhi fa innahu yadullu ala husnil hali wa zufri bi adaihi wa yarfa'u Allahu dhikrahu wa yarzaqu ismallahi al-azam wa yustajabu du'ahu wa la yamassuhu insun wala janun wa ya'munu min sharril hawami wal husadi wa tuksar dunya alaihi bi yusad alaiha. Wanda ya farki yana karanta qul a'udhu birabbil falaq gaba ɗayan suran ko wata aya daga cikin ayoyin, ko ya ga ana karantawa ko ya ji ana karantawa, an mishi bishara kan Allah zai gyara halayen shi, kuma Allah zai ɗora shi akan maƙiyan shi, kuma Allah zai ɗaga sunan shi, kuma Allah zai azurta shi da sanin ismullah al-azam, wanda ya roƙi Allah da shi Allah zai amsa. Ba wani mutum ko aljani da zai cutar da shi komai, ko dabbobi ko masasada, har ma za a ba shi dukiyan da sai dai shi a dawo na shi hasada. Wanda barki kanta suratul falaki. Sai suratul nasi, man qara fi manami suratul nasi aw shay'an minha aw qira'at alaihi fa innahu yadullu. Idan mutum ya ci sa'a ya karanta suratul nasi a cikin bacci, ko duka suran gaba ɗaya, ko aya ɗaya ko ta aya a cikin ayoyin, misali ayan farko ne, na tsakiya, na ƙarshe ne, misali sai ka jigo ka ce misali allazi yusu fi sudurin nas min al-jannati wan nas, kaga ayoyi a cikin suran ba duka ta ba ne. Ko ce misali ko ce Bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbin nas, ko shi kenan sai ka farka. Da dai ko aya ɗaya ne, aya biyu ne, suran ne duka, da dai ma'anar shi ɗaya ne. Ko ka ji wani na karantawa a baccin, ko ana karanta maka, ko wani ce ka yi barki ya ji kana karantawa, ko ya ga bacci kana karantawa, to ana bishara ne kan cewa bana ya tsawar bi a da'ihi, Allah zai dora shi akan makiyan shi. Wakila anhu sarata sarata wa kai da shaidani wal waswata wal waswasati. Allah zai kiyaye ka daga sharrin mutane da sharrin tsafin matsafa da makircin shaidanu da waswasan shaidanu, duk Allah zai kiyaye ka da su gaba ɗaya. Kuma aka ce tilawataha tadullu ala ijtima'il ahli. In ka karanta birabbin nasu a bacci, idan akwai wani ɗanka ko yayanka da suka bar gida ko sun ɓace ko sun gudu sun ƙi dawowa ƙiri-ƙiri, ko sun ɓace ko an sace su, to an amma fita da kan zara'an naka za su dawo waje ɗaya kamun ka mutu. Allah zai tara maka ahalinka gaba ɗaya, kowa zai dawo kamun ka mutu. Surutun nasu kenan. Sannan kuma in karanta ta a cikin baccin dai, ana nuna maka ne akan Allah ya amintar da kai daga sharrin shaiɗan da shaidanu gaba ɗaya. Shaiɗan ba zai samu nasara kanka ba, za ka rayu a cikin musulunci, za ka mutu a cikin musulunci, kuma ka tashi a cikin musulunci. Da wannan ne shi muke a zo ƙarshen surorin kenan, suratul nasi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Daga nan ne sai ya kawo kuma wasu bayanai wanda shi kuma sai malamai za su ƙara gane wannan bayanan, mana wanda ke sun karatu sun san tafsirin alƙur'ani. Ya ce duk da wannan bayanan da muka yi nan a gajarce, idan kayan farki ka karanta wata sura daga cikin surori, in dama kai malami ne Ka san fassara mafarki? Ya ce to wanzur, misali ya ce wanzur ila surati, in ka karanta sura a bacci, to in ka farka daga bacci kai za ka yi sallah, sai ka ɗauko suran ka karanta ta ka ga me ake nufi a ciki, wa ma arafta bihi, me kuma ka sani cikin wannan suran. Misali kalma'idati, in ta ma'idati ne, misali an ce abinci ga mai ga miya ga nama, yani alheri ne ko shari ne? A ga alheri ne. Ne ko ga suratul ma'idati a cikin bacci ko ta aya a ciki, ai ka samu yalwan abinci, ko ga shinkafa ga miya ga kaji a sossoye ga dafaffu ga farfesu, ma'ida kenan, ga kayayyakin zaƙi ga kayayyakin lemu kayayyakin kuɗi ga ruwa masu kyau, a gani ma'ida kenan. A cikin biya aya daga cikin ayoyin suratul ma'ida, kana farka su a shi alheri ne zaka samu. Ya ce kalma ma'idati bisharatin wa tawbati, shi gudu jo ila Allah ta'ala. Kana farka sai misali kana fashi sai ka biya bara'atun minallahi, suratul tauba bara'atun, wanda gaba ɗayan ta zafi ne. Allah ya ce ba ruwansu da Allah da salama, ba ruwansu da kafirai gaba ɗaya, an yi baran baran, ba su da kafirai. To shi kuma cewa Allah da annabi ba ruwansu da kafirai, kalma ne mai daɗi ko mummuna ce? To ashe an maka faɗa kenan kalmar kake kai suka gyara. To da shi na malamai kenan da ke mutum ya san tafsirin Qur'ani gaba ɗaya. Wa Maryam, sai mutum ya farki yana karanta suratul Maryam. Suratul Maryam, Maryam na mace ko namiji ne? Eh, tashi an ga ko Allah zai ya mace ne mai albarka, kuma ka samu duniya, za ka samu ya na mace mai albarka, kuma ka samu duniya, za ka samu kuɗi kenan. Duniya ba mace ne ba, za ka Maryam take ga albarka na ya'yan da ka samu, za ka samu ya mai albarka kuma ka samu duniya. Suratul Maryam. Ita maka Maryam misali, a ga Maryam sai ce zaujatun an waladin, ya ce misali kuma kan suratul Maryam za ka samu ya kenan na mace, ko kuma ka yi aure in baka da mata, zaujatun an waladin. Ka bi suratul Maryam, in da baka da mata za ka yi aure kenan, ko kana da matan ta samu ciki, to na cikin nan na mace ne, ko dama kana halin fama da kwara ɗaya ne matan naka, kana yi kayi kayi kana neman ƙari abin bai yi ba, ran nan sai ka barci kana kanta suratul Maryam, ran nan sai ka barci kana kanta suratul Maryam, to bishara ta zo, za ka je ƙara yi, za ka ƙari kenan, za ka je na biyu, na biyu da kake da shi za ka je na uku, na uku na kake da shi to za ka je na huɗu, maka huɗu ne to za ka kwara ƙwarai kenan, ko aure da kai tsaye dai ko kuma ya ce ita Maryam. To shi misali ce wa dalaki, kamar shi masu dalaki, mace ta barci ta karantawa dalakun saki ne, ko kuma tun da barci ta karanta dalaki shi ma zai saki matan shi ne. Eh, dalakun aw motin wa kadhalika nazi'ati wa abasa. Kan misali zutun nazi'ati da abasa ce wa nazi'ati garka, Allah da malaku masu tuɓe rai tuɓewa, a gani ko abasa ya ɗaura fuska ga daga wannan nakadin ko nakida, wannan abu alamun wato taluci ne da wahala zai samu mutum a wannan kwanakin. To ba sai karkanta su yi addu'a akan Allah ya kiyaye shi kuma. Amma nan misali suratul nazi'ati an ce ka biya ta a bacci, fasanta a bayyane wahala ne, kana fakawa sai ka wani kulwala ɗin nan da ga maka ɗin nan, kulwala ɗin uku farki da nasu ɗaya ka canza waje, gari na wayewa sai ka bi suratul nazi'ati kuma ka ce Allah wancan farkin da na yi Allah ka canza shi, Allah kare ni daga wannan talauci da kuncin, shikenan. In a bacci ya ce shari na karanta ta, ka farka talauci ne da wahala, to da ita kuma za ka muka karanta kuma roƙi Allah kuma Allah ya kiyaye ka. Ka an fufuken sauro ne, kuda ne, ɗaya ciwon ɗaya cuta ɗaya maganin duk tare da shi. Aka tafi sura an ce a baccinta, a baccin karanta ta akwai wahala, fasara shi misali wahala ne ko talauci ne ko ciwo ne, to sai ka kana farkawa kuma sai ka wani kullu wallah uku falaki ɗaya nasu ɗaya ko ne da basmala, sai kuma ka biya kuma wannan sura, roƙi Allah Allah ya kiyaye ka a fasara da ke ciki na an biya ta a bacci, to ita ne maganin sai kuma za a kiyaye kuma sai ya canza daga shiri sai kuma alhairi. Shi kamar shi cikin nato a basa na kidan ya ce fa haza wa ma ashbahu idza sumiyat surata lirra'i fil manami audiyat ilayhi. Haka mutum zai karanta mutum, haka mutum zai yi. To shi wannan ne mai zurfi, Amma ya fi faɗi ga malami da ke san tafsirin. Da to wannan rama kana da haka nan sai tafsirin shi da kai haka. Mun ga dama haka da suka ji, to sai maka bayanin shi da kai. Wanda san tafsirin Qur'ani kuma ya san ta sosai, ya kiyaye ta. A to Fatiha menene? Fata ne ko eh fata alheri ne ko shari ne? To wanda to kenan wanda kanta fatiha kenan a bacci fata zai samu alheri ne. Bakara fa sanuwa, kamar lakan shanu alheri ne ko shari ne? Ashe alheri ne barkin tuta bakarati. Ali Imrana fa an ce Ali Imrana, zura Imrana, samun haihuwa alheri ne ko ba alheri ne? Ashe wanda samu zai samu yaya da yawa ne. Ali Imrana, Ali Imrana. Sai Nisa'i, za ka auri mata kenan kyawawa na gari, ko za ka fi aya masu yawa in karanta ta a bacci. Ma'ida kuma da ma abinci arziki ne. Lamfali ganima shi ma dukiyar arziki ne. La'arafi ma'arifa za ka samu ilimi ne. Zotu Yusufa, ya Yusuf ya kasance a zamanin shi, ya wahala farko amma ya sama ƙarshe, kai ma ka gaya maka. Annabi sun zutu Ibrahima, ita ma ya take haka na aka da shi, haka shi ma ya wahala farko ya yi sama a ƙarshe ya ɗaukaka, kai ma ka za ka zama kenan. Tutar ra'adi fa, ra'adi alheri ne ko shari ne? Tsawa ne, amma ka faɗa kenan kana zunubai ka bari. Ai da ka kawo sun ka bi, da ka yawa in ka kawo su in ka bi littafin, da ka kawo su daga bakaran zuwa nasu ba ka suke. Shi littafin da ake ce ma Ta'dirul Anam fi Ta'birul Manam, littafin shi Ibn Sirina. Ibn Sirina shine shugaban manyan malamai masana ilimin fasara mafarki na duniya gaba ɗaya. Abin da za mu ce Malikiya shugaban gaba ɗaya, Malikiya Imam Malik, ko Shafi'iya shugaban gaba ɗaya Imam Shafi'i, haka Hanbaliya shugaban gaba ɗaya Ahmad bin Hanbali, ko ba ka ba ne? Masu mazhabin Jafariya Imam Jafar Sadiq shine shugaban su. Haka shi ma a fannin misali hadisai, haka ce Buhari shine shugaban masana ilimin hadisai gaba ɗaya. Haka shi ma aka zo fassarar mafarki wannan fannin ke magana Ibn Sirina, to shine Allah ba wannan tutar. Ibn Sirina shine Allah ba wannan tutar, shi aka bar shi a wajen ilimin fassarar mafarki. An ga ilimi ne mai dimbin alhairi, ga ta nan gaba ɗaya ta nan fa duk fassarar mafarkai ne gaba ɗaya, duk lungun da ka je, duk saƙon da ka je, a ga ta nan ko lungu lungu, ko da irin yanayin rubutun kuma. Nan babul jim, nan tafakin Jibril kenan alayhi salam. Sai kuma nan fa jannatu, aljanna kenan, mutum barkin aljanna zai ga yana kuncin shi dan da aljanna ne nan. Ya zo nan shi kuma jahannama ne ma farkin ta ne nan. Ai kowanne ko bayanan shi ne, wato harafi harafi ne. Misali yana fara harafin alif, gane shi ne ko babul alif, gani to menene? Allahu ta'ala laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir. To wanda ya barki ya ga Allah, ru'yatu fil manami, na gani ru'yatu fil manami ta talibu bi talafil sara'ir, tana saba daga saba zuciyoyi kirazda. Ga kan zama umara annahu kan nazala alaihi aw salla indahu faza bi rahmatihi, wa man salla umara annahu yanzuru ila Allah fa yanzuru ilaihi fil akhirati. Wanda barki ya ga Allah a duniya a bacci, to an gafi ga Allah a lahira. Ina da dubbanin barki ga Allah ne. Sannan Injil, wanda ya ga Injila a bacci, Israfilu, Adam alayhi salam, ganin Adamu, Idris alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Ishaq alayhi salam, Isma'il, Ayyuba alayhi salam, wanda dai gasa bacci na gani Armaya alayhi salam, sai ashaban Nabi sallama, daga Abubakar Siddiq, azwajin Nabi sallama. Insan, mutum kawai ga mutum a bacci. Ummatin, mutane kenan da yawa gansu can, insan ga mutum shi kadai, nan kuma ummatin, nan kuma amfin amurkin hanci, tun nan bayanan shi ne. Uzunin kunne, wanda kawai ka kama ci kawai ka ga hancin mutum kawai, an gudu ne ko zai ga hancin kawai, ga su bayanan sa nan, ga su nan ila masha Allah sai ka tafi, duk nan bayanan sa ne. Ganin hancin ne, dattin hancin ne, haɓo ne da zo daga hanci, wane ne, da duk gaya nan kawai ka gani. Uzunin kunni, ya gani duk nan da kunni ne fa. Asba'u yatsa, yatsan hannu, yatsan hannu ko na kafa. In saya ne, linsayai. Amiru sarki, Imamu salati liman mai ba da sallah, ga mulkin gan shi a bacci.
Azan, kiran sallah, kuma ana kiran sallah ga su ko ɗin nan ne ga gani makin su gani rigi-rigi. Iqamatu salati, itikaf, ihramul insan, islam hajar aswad, sunnat hajar aswad, udhiyat layya, istighfar, kamar kana istighfar, islam, kamar kana to ga nan duk barin alif kenan kurin. Har da mutumin iblis alla'in, Allah kiyaye mu. Akwai ibratu na alif, allura, ga zanan dai wanda farki ya ga shaɗan to an gaya mishi ne kawai, dama shi kawai baya sallah kawai, kuma shi makareci ne, kuma shi mai kage ne, kuma yawan zunubai ne. A to an gaya mutum kenan wanda ya zo ya ce ya ga shaɗan, to shi ya ga faɗa za ka mishi, ka ji tsoron Allah, lalle baka sallah, baka azumi, baka yawan kyauta, baka tare zumunta, har shaɗan ya zo maka, haka shi ya zo maka. To ga gai ashe in ya zama shirya haka kuma shi ma shi ma alheri ne. Ga zan dai alif alif haka, je ka je ka zan san harful bai, yana basmalatun basmala, ga nan har zuwa nan, ga nan har nan da ishara ne ga nan, sanan nan baitul muqaddas, nan buraqun nabi sallama, daga buraqan nan da annabi ya je Isra'il nan, je Isra'il miraji, wanda ganta a bacci ya mai ma'anan shi, ga ta nan banata na ashi bikirin ta ga budurwa, maɗanin ciki, bawulin bawuli, ga na bawulin nan ga ciki nan kuma kaga nashi nan, ga sanan bawuli kaga nashi ne shine nan, ga buka'u busaku kaki, balgamu majina, badal insan jikin mutum, baradin sanyi, baidin kwai, ga nan danyen kwai ne, soyayyen kwai ne, gasashe ne, ga nan baharin, ga ganin jaka duk baba ne na wajen. Duk gasu nan lugogi ne kuma habbar gus kuɗin cizo ga ta can, da bahaku da biɗi da kuma baɗi hidin da biɗi da baɗihi babu tai a gani taurat, taubatin, tasbihun, tahlilin, takbirin, tahmidin, tawakkal alallahi, attabi'una a zuwa amurki ga daga cikinsu daga to shine dai a taƙaice har sai kaje usul hijaiya. To sanin ta ilimi ne mai kuma da amfani sosai, ba dan kaɗan ba. In ka san Qur'ani fasar ta zahiri da baɗini, a cikin ka san wani littafin kuma a bacci ma kai farki ga abin da ya faru ga shi ma yi ka ƙara zama teku. Mu mafiyancin mutane irin mafiyanci mutum ba ga cewa ya ji kulliya ne za a jarabawa in ya faɗi to ya yi ɓanna kuɗin shi ba. Daga ba cika zaki datse wajen neman fannoni sosai haka ba, duka karanta aji kawai. Amma da mutum zai bai da himma ya ba ƙaramin kai kan ƙarin daraja ne kanka kai kanka. Allah za mu dace. Almajirinku Usman Idris Kusba Zaria. Ta'dir al'anam fi ta'bil manam, wato ta'diru turare mai kamshi, al'anam wacce ta cika mutane gaba ɗaya, tare mai kamshi ta cika mutanen duniya. Amma an yi littafin ne fi ta'bil manam a cikin fasarar mafarkai da aka yi a cikin bacci. Muna kawo samfuri ne zo da zabararwa. In ka ji littafi na farko ka mallake ta, kuma ka mallake ta, kuma ka mallaka ka kuma ka santa. An ce zamanin da manyan malaman kusfa namu na nan, misali taken shi Malam Musa dan Malam Alamu, shi Malam Musa dan Malam Alamu wa fa malam shi tasi maka shi aka algata malam yau an yi amarya ne, bai sabo littafi kenan wanda da bai da shi. Algata malam yau an yi amarya ne, an yi wata amarya ne, an yi wata amarya ce, to ya sabo littafi kenan wanda da bai da shi. An ce yakan zo wata ya zo nazari ya samu sabon littafi, ya sallan isha ya shiga gida, an kawo abinci, sai buɗe littafin haka, ya buɗe tuwon, ya buɗe miyan, kwanan tuwon an buɗe shi, miyan ma ya buɗe, zai fara ci, sai da ba da faɗin ɗan shafi da haka. Ƙarshe kawai an ne kawai ana as-salatu khairu minan nawm, ko loma ɗaya bai mishi ba. Da haka ake mafi yawancin ka samu nazari ake yi daga ta bacci ba, a yi nazari, a yi wuridi, wuridi kuma a fata wajen salatin Annabi sallama. Salati tana sa mutum ƙara basira da ƙara gogewa da kuma ƙara washe ƙwaƙwalwa wajen hadda. Salati da sai kuwa tana kuma tace karatu. Salati Amma mutum bai salati za ta ga ko wani ganda kai kawai a tsaye kawai gaman datsa. To salati ita take tace karatun, ta sa mutum basira da ganewa. Fahamna ha Sulaiman. Ai annabi Dauda ka ba zaburan mace fahamna ha Sulaiman. Kuma aka ba Sulaiman da fahimta. To shi ma mai salati shi yake ba shi fahimta da haske da ganewa. Ce kullum atina hukuma wa ilma. Ne dai mai karatu yana karatu sosai, amma mutane hada salati yana samun haske ne a zuciya. To da kullum yana yawan zama da annabi. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, to annabi na wajen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sallam, Allahumma salli ala sayyidina, balle sa ta fatiha ma gulga, balle jawhara ko sa ta kulli da sauransu, ko da la ilaha khairat, ko dibul fa'i, ko jihaz rigirigi. Muke Allah taimake mu. Yau dai mun ƙoƙari mun alhamdulillah mun kai ƙarshen wannan zangon. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala